A dandalin ginin dam ɗin nan na Barrage de Kandadji, wannan wuri mai albarka da kuke gani. Tun lokacin da ƙasarmu Nijar ta samu incin kanta, to tun wannan lokacin gwamnatocin da duk suka shuɗe suke ta fafatakar ganin cewa sun kammala wannan aiki na dam ɗin barrage ɗin Kandaji, amma hakan bai samu ba. Shi yasa a yau muka zo a nan domin wannan ziyara ta gani da ido, don ganin inda aka kwana game da shi wannan aiki wanda ba shakka zai taimaka ma ƙasarmu Nijar wajen bunƙasa al'amuranta na noma.
Wannan gandarin, amfanin da yake kawowa ga 'yan ƙasar Nijar yana da yawa. Za mu gayi uku daga ciki. Na farko shine ruwa. Kun gani lokacin rani kogin Isa abin suna sosa rayuwa. Wasu gurare da ƙafar kama sai ka ƙetara su. Idan aka yi wannan gandarin, kowace rana Yamai za ta samu ruwa da ake kira mètre cube miliyan 11. Za su biya buƙatun mutanen Yamai fannin ruwa. Wannan mètre cube miliyan 11 ya isa buƙatun mutanen Yamai. Za su biya buƙatun mutanen Yamai fannin ruwa. Za a sami yawaitar kihi, masunta za su samu kifi mai ɗimbin yawa. Ayyuka da dama ake samu. Sannan ɓangaren noman rani za a iya samun eka 45,000. Nau'in abinci iri-iri za a samu, wato saboda akwai ruwa, waɗannan eka 45,000 za su wadatu da ruwa. Bayan haka za a iya shibka iri-iri daban-daban na abincin noma. Za su wadatu da ruwa waɗannan eka 45,000. Na uku, sai kuma wutar lantarki mai tashi daga nan zuwa Yamai. Wutar lantarki da Yamai za ta samu, saboda kun san mahimmancin wuta gare mu yau. Amma wannan wutar ta ruwa ce, ba ta da tsada. Amfanin yana da yawa. Nan ga Isa idan ka duba kamar tara biyu ne. Gurare da aka keɓe saboda namun ruwa su dorina da sauransu. Yanzu yana da kyau a sami guri wanda mutane za su yi nisa da wannan dorina. Na gaya muku eka 45,000 muke son mu yi ga wannan gandarin Kandaji. Yana yiwuwa ko ya wuce haka. Daga cikin waɗannan eka 45,000 akwai wasu gurare da dabbobi za su rayu ciki. Kenan ko wajen dabbobi an samu ci gaba ta fannin ruwa. Waɗansu gurare da ke cikin eka 45,000 ɗin nan, hakin da dorina ke amfani da shi za a sawa domin wadatar dabbobi su rayu. Shine babban ci gaban da dabbobi ke samu in ya zan kowane lokaci akwai ruwa, dabbobi za su wadatu sosai.
Almene do mo a gonda nafa beeri kaŋ a kande.
Yau mun zo a wannan hili na dam ɗin barrage ɗin Kandaji ne domin gani da ido inda aka kwana game da aikin gininsa. A faɗar jagoran aikin, a fannoni daban-daban aikin ya sha kashi. A wani wurin an samu kaso 56 cikin 100, wani wurin kuma kaso 35. Shi wannan dam na barrage ɗin Kandaji zai ba da dama domin faɗaɗa wuraren noma daban-daban a gefen wannan gulbi na Isa, dama da hagu. Gashi nan dai zuwa ana ci gaba da gudanar da shi a cikin nasara, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mataimakan shugaban ma'aikatar ginin wannan barrage ɗin na Kandaji, inda ya ce.
Nan da muke wajen aikin gina madatsar ruwa ne. Ruwan Isa da kuke gani hannu biyu ne gare shi, ƙaramin hannu da ke can, sannan kuma babban hannun yana a wancan ɓangaren. Kuma aikin mun kasa shi ne gida uku. Na farko shine muka aikata a can, a cikin wannan ƙaramin hannu. To, aikin da muka gudanar a cikin wannan ƙaramin hannu, da farko dai mun ciccira ruwan na Isa ne gaba kudu da arewa, domin mu samu wuri mai inganci na aikin. A wannan lokaci, tun da mun kashe hannu guda na Isa, ruwan na Isa na gangarawa ne a cikin babban hannun guda. Sannan muka kwalfe sauran ruwan. Sannan muka komo ɓangaren daɓe wanda muka yi a cikin ruwan na Isa, inda muka zuba béton mètre cube 17,000 dab da inda ruwan na Isa yake gangarawa.
Wannan beton 17,000 da kuke gani, sannan muka gina wannan gada. A wannan lokaci tun da mun kashe hannu guda na Isa, ruwan na Isa na gangarawa ne a cikin babban hannun guda, sannan muka kwalfe sauran ruwan, inda muka zuba beton metir cube 17,000 dab da inda ruwan na Isa yake gangarawa. Wannan beton 17,000 da kuke gani, ina ne ya fito? Wancan kaya da kuke gani, a nan ne aka sarrafa su aka haɗa beton. Idan kuwa aka ce beton, to ku sai an kawo zancen tsakuwa. To ita kuwa tsakuwa da kuke gani, daga wannan manyan duwatsu ne da muke falfasa mu kwankwatse mu maida su girabe-girabe cikin wannan gidaje da kuke gani. To haka aikin yake tafiya. Haka aikin yake tafiya. A kwaɓa a haɗa beton ɗin da siminti, sai a haɗa tsakuwa da siminti sai ta zama beton. Akwai wasu ayyuka ƙasa-ƙasa a cikin Isa saboda a samu a riƙe ruwan na Isa. Domin idan an ce aikin baraj ko madatsar ruwa, shine a tara ruwa mai yawa sosai. Bayan haka, wannan gulbi mun buɗe shi ne da a matse yake, saboda muna son ya kwaso ruwa ya wuce da ƙarfi. Saboda haka muka koma wajen babban hannun na Isa. Shi kuwa muna buƙatar mu jawo ruwa na Isa ne ya sake biyo waccan hanya, don kar da ya cire sauran hanyoyin da muka yi. Aiki na biyu da muka yi shine bayan mun zo ƙaramin hannu, muka sake zowa muka zo babban hannu, kamar nan inda muke a cikin wannan babban hannu na Isa, a cikin shi ne muke. Har muke soma aikin sai muka datse hannun na Isa kudu da arewa saboda a samu a fidda ruwan. Mu juya wa ruwan hanya ya sake komawa can wancan ɓangare, shi yasa. Sannan muka gina wasu.